Ku danna mana subscribe domin samun bidiyon mu idan mun ɗaura, sannan ku danna ƙararrawa domin sanarwa. Fassarar mafarki darasi na 32 tare da ni Admina daga nan tashar mu ta YouTube mai suna Gidan Tara. A yau kuma za mu waiwayi fassarar mafarkin sarauta ko kuma fassarar mafarkin ganin sarki. Muhammad bin Sirin, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi masa rahama, ya ce, idan mutum ya yi mafarki ya ga sarki ido da ido, to alama ce da take nuna cewa zai samu wani ɓangare na mulki cikin gaggawa, ma'ana a kusa-kusa. Sannan kuma wanda ya yi mafarki sarki ya ba shi wata sarauta, to alama ce da take nuna cewa zai samu wata sarauta. Don haka idan mutum ya yi mafarki cewa sarki ya ba shi wani abu, to ko ma meye sarki ya baka, to alama ce da take nuna cewa za ka amfana da mulkinsa. Idan kuma mutum ya yi mafarki ya ga tanda wacce ake gasa waina da ita a gidan sarki, to alama ce da take nuna cewa sarki yana cikin wata damuwa, amma Allah Subhanahu wa Ta'ala zai warware masa damuwan nan. Ko kuma sarki yana da wasu abokan gaba, amma Allah Subhanahu wa Ta'ala zai sanya sarki ya yi rinjaye a kan waɗannan abokan gaban tasa. Malaman fassarar mafarki suka ce, idan mutum ya yi mafarkin ya ga sarki, amma ganin da ya yi ma sarki ya gan shi ne da siffa irin ta tsoho, to alamar da take nuna shi ne mafarkin yana masa wani bayani ne akan wani abu da ya gabata. Amma idan ya yi mafarki ya ga sarkin da siffa ta saurayi, to alama ce da take nuna cewa mafarkin yana magana ne akan wani abu da ake ciki a yanzu. Amma idan mutum ya yi mafarki ya ga sarki da siffa irin ta yaro, to alama ce da take nuna cewa mafarkin yana masa magana ne akan wani abu da zai taho nan gaba. Idan mutum ya yi mafarki ya ga sarki ya sa jajayen kaya, jajayen tufafi, to alama ce da take nuna cewa sarkin zai yi wata rashin lafiya wacce kuma rashin lafiyar za ta zama sanadiyyar mutuwarsa. Idan kuma sarki ne ya yi mafarki yana kiwon wasu tsuntsaye ƙanana, wa'inda a Larabci ana kiran wa'innan tsuntsaye bazzatun, to idan sarki ya yi mafarki yana kiwon wa'innan tsuntsaye, to alama ce da take nuna cewa zai samu runduna wacce take mai ƙarfi. Amma idan ya zamana cewa sarki ya yi mafarki cewa ya sa an tara masa abinci, yana yi ma gurin abincin ado, ko kuma ya sa ana yi ma gurin abincin ado, ana yi ma abincin ado, ana ƙawata shi, to alama ce da take nuna cewa shi wannan sarkin yana tare da wasu mutane waɗanda ƙiri da muzu za su ga gaskiya su danne ta, alhali suna sane. Sai dai kuma mafarkin yana nuna cewa in Allah Subhanahu wa Ta'ala ya so ya yarda, sarki zai gano su ya yi nasara a kansu. Amma idan mutum ya yi mafarki ya ga sarki da ƙaton kai, to alama ce da take nuna cewa mulkin wannan sarki zai ƙaru. Amma idan mutum ya yi mafarki ya ga sarki baya gani, to alama ce da take nuna cewa shi fa wannan sarkin an makantar da shi game da al'ummarsa, ma'ana bai san halin da al'ummarsa take ciki ba. Amma idan mutum ya yi mafarki ya ga sarki da ƙaton harshe, to alama ce da take nuna cewa wannan sarkin yana da cikakken iko, yana da ikon hukunta duk waɗanda suke ƙarƙashinsa. Idan kuma mutum ya yi mafarki ya ga sarkin garinsu da kai irin na rago, to alama ce da take nuna cewa shi wannan sarkin yana da adalci. Amma idan aka ga sarkin da kai irin na kare, to alama ce da take nuna cewa yana mu'amala da wasu wawayen mutane. Idan kuma mutum ya yi mafarki ya ga sarkin garinsu, ƙirjin sarkin garinsu ya zama na dutse, to alama ce da take nuna cewa sarkin garinsu yana da ƙyanƙyasasshen zuciya, ma'ana yana da zuciya mara tausayi. Amma idan mutum ya yi mafarki ya ga sarkin garinsu ya murɗe, ya zama ƙato, ya murɗe, jikinsa ya murɗe, alamar da take nuna cewa yana da ƙarfi, to alama ce da take nuna cewa wannan sarkin yana da riƙo da addini.
Idan kuma sarki ne ya yi mafarki cewa ya ga sandarsa ta sarauta a ƙasa, ko kuma in mai gari ne ya yi mafarki cewa ya ga rawaninsa a ƙasa, ko kuma sarki ya yi mafarki ya ga wata hula tasa ta sarauta a ƙasa, to mafarkin yana nuna cewa za a cire shi daga wannan sarautar da yake yi, ko kuma zai bar sarautar nan, sarautar za ta gushe daga hannunsa. Dukkanin wannan bayani da na yi muku, bayani ne da Muhammad bin Sirin ya yi, amma shi kuma Nabulsi cewa ya yi, idan mutum ya yi mafarki yana yin cacar baki da sarki ko yana hayaniya da sarki ba dake-dake ba, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumin zai samu farin ciki, sannan zai samu ƙwarin zuciya. Wanda kuma ya yi mafarki cewa ya zo da ƙafarsa, ya sanya ƙafarsa ya ɗan tura sarki haka, to alama ce da take nuna cewa zai zo yana tafiya ya tsinci wani kuɗi wanda wannan kuɗin akwai hoton sarki a jikin wannan kuɗi. Amma idan mutum ya yi mafarki ya ga ƙofar gidan sarauta a kusa da shi, to wannan mafarkin yana nuna cewa a cikin waɗanda suke ma gidan sarautar aiki, wani zai auri wata wacce tana da dangantaka da sarki, ko kuma shi sarkin zai auri wata macen daban ko da kuwa yana da aure. Idan kuma mutum ya yi mafarki ya ga kansa a cikin ya idan kuma mutum ya yi mafarki ya ga kansa a kan wani gado, shi dai bai san gadon ko na waye ba, amma gadon ya yi kama da gado na sarauta. To idan wannan mutumin yana da alaƙa da sarauta, ma'ana shi jinin sarauta ne, to alama ce da take nuna cewa zai zama sarki. Amma idan ya kasance ba jinin sarauta ba ne, to alama ce da take nuna cewa shi zai samu wani babban matsayi. Amma idan sarki ya yi mafarki cewa ya sa hannunsa ya goge wani rubutu, ko kuma sarki ya yi mafarki cewa yana goge wani rubutu, to alama ce da take nuna cewa wannan sarkin zai fita ya bar garinsa. Amma idan ya zamana cewa an yi mafarkin cewa sarki ya mutu, to wannan alama ce da take nuna cewa sarki yana da rauni, yana da raunin mayaƙa, yana da raunin runduna, mulkinsa ya yi ƙasa-ƙasa. Nabulsi ya ci gaba da cewa idan mutum ya yi mafarki ya ga wani rawani na sarki ko wata hula ta sarki ko wata lamba ta wani abu wanda yake shi ne alamar sarauta, to alama ce da take nuna cewa shi wannan wanda ya mafarkin zai samu ilimi, sannan kuma zai haifi ɗa. Amma idan ya zamana cewa sarki ya yi mafarki ya ga rawaninsa ko wata sandarsa wacce take ta sarauta ce an rataye ta a wani guri ko an ajiye ta a ƙasa, to alama ce da take nuna cewa zai bar mulkinsa. Amma idan sarki ya yi mafarki cewa ya yi mafarki ya ga wani yaro, to alama ce da take nuna cewa ana yi masa wani bayani ne game da wani abu da zai faru a nan gaba. Amma idan sarki ya yi mafarki ya gan shi ya zama saurayi, to alama ce da take nuna cewa ana masa bayani ne game da wani abu wanda a wannan lokaci ake cikinsa. Amma idan ya yi mafarki ya ga kansa ya zama tsoho, to alama ce da take nuna cewa ana masa wani bayani ne game da wani abu wanda ya riga ya gabata. A bayanin da na yi a baya, na ce idan sarki ya ga rawani, to na cire rawani daga ciki. Ashe bayani ne ake game da sanda ko kuma hula wacce take ta sarauta. Don haka idan sarki ya yi mafarki cewa ya ga rawani ko kuma ya ga gida na sarauta ko kuma zobe wanda yake na sarauta, to alama ce da take nuna cewa zai bar wannan mulkin da yake yi. Amma idan ya zamana cewa A mafarkin an ga sarki da haƙora waɗanda suke sababbi, ko kuma aka gan shi da haƙora waɗanda suke na tasa, to alama ce da take nuna cewa yana da ƙarfin tsaro, yana da tsaro sosai. Amma idan aka yi mafarki cewa an ga sarki amma babu haƙora a jikinsa, to alama ce da take nuna cewa zai bar mulkinsa. Ma'ana, idan aka ga sarki babu haƙora a bakinsa, to alama ce da take nuna cewa zai bar wannan mulki. Idan kuma aka yi mafarki an ga ladani ya zo yana yi ma sarki kiran sallah, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumin yana satar sirrikan sarki. Ma'ana, idan aka yi mafarki an ga wani mutum yana yi ma sarki kiran sallah, to alama ce da take nuna cewa yana satar sirrika na sarki. Nabilis ya ci gaba da cewa idan sarki ya yi mafarki ya ga jama'ar da suke tare da shi, ya gansu a tsaye, to alama ce da take nuna cewa a tsaye suke suna yin iyakacin ƙoƙarinsu wajen kare mulkinsa ko kuma kare muƙamin da suke da shi na sarauta. Amma idan sarki ya ga waɗanda suke zagaye da shi a zaune, to alama ce da take nuna cewa ba su ɗauki sarautar da muhimmanci ba, kuma suna yin wasu abubuwa, sannan kuma suna aikata wani aiki wanda tamkar naƙasu ne a sarautar. Wanda kuma ya yi mafarki cewa sarki ya ba shi wata sarauta, to alama ce da take nuna cewa zai samu wata sarauta. Shi kuma Ibn Shahin cewa ya yi, idan sarki ya yi mafarki cewa ya ga karagarsa ta faɗi ƙasa, to alama ce da take nuna cewa mulkinsa ya zo ƙarshe. Idan kuma aka yi mafarki an ga karagar sarki ta ƙone, to alama ce da take nuna cewa lokacin mutuwar sarki ya zo. Amma idan aka yi mafarki cewa an ga iska ta ɗauki karagar sarki ta yi sama da ita, to alama ce da take nuna cewa mulkin sarki zai ƙara bunƙasa, sannan ni'imar da sarki yake ciki za ta ƙaru. Amma idan ya zamana cewa mutum ya yi mafarki ya ga sarki ya fito daga inda karagarsa take amma a fusace, to alama ce da take nuna cewa mulkin zai kauce masa, sannan ita kanta sarautar ma za ta kauce, za ta ɓata. Idan kuma mutum ya yi mafarki ya ga sarki yana bacci a cikin gidansa, yana hutawa yana bacci, to alama ce da take nuna cewa idan yana da wata buƙata a wajen sarki, to buƙatarsa za ta biya. Idan kuma ya zamana cewa ba ya da buƙata a wajen sarki, to shi sarkin yana da wata buƙata a gare shi, ko kuma bayan waɗannan fassarorin, mafarkin yana da wata ma'anar daban. Ma'anar kuwa da yake da ita ita ce, yana nuna cewa sarkin yana da adalci. Amma idan mutum wanda yake jinin sarauta ne ya yi mafarki cewa ya hau kan wani takobi, wanda kuma wannan takobin takobi ne na sarauta, to alama ce da take nuna cewa zai samu sarauta. Amma idan ya zamana cewa shi ba jinin sarauta ba ne, to alama ce da take nuna cewa zai samu wata matsala, ko kuma ya zamana cewa ya aikata wani abu wanda yake ba kyau, sannan kuma abun ya shahara, mutane da yawa sun sani. Amma idan mutum ya yi mafarki cewa ya ga sarki ya zalunce shi, to alama ce da take nuna cewa yana da wata buƙata a wajen sarki, sannan kuma buƙatan da yake da ita a wajen sarki, sarki zai iya yi masa. Amma idan mutum ya yi mafarki ya ga sarki ya sa a tsire shi, to alama ce da take nuna cewa yana da wata buƙata wacce take babba ce a wajen sarki. Amma wannan buƙatar da yake da ita ba wata mai amfani ba ce a cikin addininsa. Amma idan mutum ya yi mafarki ya ga sarki ya ɗauko ƙwandala ya ba shi, sannan kuma wannan ƙwandalar ba wata mai kyau ba ce, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumin zai samu wasu tumaki.
Shi kuma malamin fassarar mafarki Ibn Ganam cewa ya yi, idan sarki ya yi mafarki ya ga cewa ƙasusuwansa sun ƙara girma ko kuma jikinsa ya ƙara girma, to alama ce da take nuna cewa zai daɗe a kan wannan mulki, sannan kuma mulkinsa zai ci gaba da ɗaukaka. Amma idan sarki ya yi mafarki ya ga haƙoransa ko kuma ya ga haƙora, to wannan yana nuni ne ga cewa yana da ƙarfin runduna. Amma idan sarki ya yi mafarki cewa ya dawo kamar ɗan doka, to ake tuna masa cewa ya ɗauki wani alƙawari na kula da waɗanda yake mulki. Amma idan sarki ya yi mafarki cewa mashinsa na sarauta ya ƙara tsayi, tsayin kuma sosai, to alama ce da take nuna cewa yana zaluntar waɗanda yake sarauta. Amma idan ya yi mafarki cewa ya ga mashinsa ya taho yana tafiya a cikin kasuwa yana nunnuna mutane da mashinsa, to alama ce da take nuna cewa za a haifi masa ɗa namiji. Idan kuma sarki ya yi mafarki ya mari wani sarkin daban, bayan ya mari wannan sarkin sai ga jini yana fitowa daga jikin wannan sarkin har jinin ya taɓa gemunsa, to alama ce da take nuna cewa shi wannan sarkin zai rasa sarautarsa, sannan kuma zai rasa dukiyarsa. Idan kuma mutum ya yi mafarki ya ga sarki ya shiga wani ƙauye, to alama ce da take nuna cewa wannan sarkin yana yin zalunci, sannan kuma yana yin wani abu na ɓarna. Kar ku manta, wannan bayani ne na Ibn Ganam, ba wai bayani ne na Ibn Sirin ba. Ku yi mana afuwa, a nan za mu taƙaita. Ku danna subscribe domin samun bidiyon mu idan mun ɗaura, sannan ku danna ƙararrawa domin sanarwa. Mun gode, ku kasance da tasharmu ta saman YouTube mai suna Gidan Tara.